العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau a masallaci na mai albarka insha Allah ta'ala a wannan rana ta Laraba da muke haɗuwa domin tattaunawa da kuma karantar da kawunan mu akan abin da ya shafi addini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Satin da ya wuce mun tsaya a inda malam ke magana akan muhimmancin karanta Alƙur'ani da haddan Alƙur'ani da kuma aiki da Alƙur'ani. Mun tsaya hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa makaranta Alƙur'ani su ne mutanen Allah kuma su ne zaɓaɓɓu na kusa da Allah. Idan kana son ka zama cikin mutanen Allah zaɓaɓɓu, to ka damu da Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa mana son Alƙur'ani.
Amin.
A ci gaba da bayanin Alƙur'ani sai malam ya kawo bayani akan Ayatul Kursi. Ya ce fadlu Ayatul Kursi, muhimmancin Ayatul Kursi. Ya ce hadhihi aya laha sha'nun azim. Ayatul Kursi tana da al'amari babba, wa fadlun kathir, tana da falala da daraja mai yawa. Kafaha fadl, ya ishe ta falala, annaha afdalu ayatin fil Qur'an. Ita ce aya mafi daraja a cikin Alƙur'ani. Ita ce aya mafi girma a cikin Alƙur'ani. Wannan ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya aidan hisnun hasinun, kuma ita garkuwa ce mai ƙarfi, gini garkuwa ne mai ƙarfi bainal insi wal jin, tsakanin mutum da aljani. Yana da shi manya-manyan kariya da yake tsare mutum daga sharrin aljanu da dukkan wani wanda yake mai sharri. Kama tabbata zalika an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hakan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ayatul Kursi ita ce aya mafi girma a Qur'ani, kuma kariya ce, garkuwa ce babba tsakanin mutum da aljani da dukkan wani mai sharri. To shine malam sai ba mu misali da wani hadisi. Yace an Abdullahi ibn Ubay bin Ka'ab. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab kuwa ya san shi ne babban alaramman Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban makaranta Alqur'ani. To ɗansa yake ba da labarin abin da ya faru tsakanin babansa Ubay bin Ka'ab, shi wannan shugaban makaranta na Alƙur'ani, da kuma wani shaiɗanin aljani. Don ka gane ƙarfin imanin sahabbai. Ya ce, anna abahu akhbarahu, babansa ya ba shi labari, in ji Abdullahi. Waye babansa? Shine Ubay bin Ka'ab. Annahu kana lahu jurrun fihi tamr, yana da wani Rumbu da yake tara dabino a ciki. Ina fatar mun fahimta. Wannan rumbu nashi, qala Ubay bin Ka'ab ya ce, Abdullahi ya ce, fa kana abi yata'ahadu. Babana ya kasance yana kula da wannan rumbu da kyau, yana sa ido a kai ya ga halin da yake ciki. Kaga kayi ajiya ya kamata ka rinka dubawa ko ba ka ba. Fa wajadahu yanqus, sai ya lura cewa wannan abun yana raguwa, kuma shi ba shi yake ɗiba ba, amma kuma yana raguwa. Qala, sai ya ce, fa harasahu zata layla. Wani dare sai ya yanke shawarar cewa zai yi gadi, zai yi gadin wannan rumbu ya ga me yake faruwa da daddare. Kullum da safe in ya zo sai ya ga an samu gibi, me yake faruwa. Fa idza huwa bi dabbatin, can cikin dare sai ya ga wata dabba ta zo. Shabihul ghulami muhtalim, kamar yaro wanda yake ya kai matakin balaga, girman wannan dabba. Ina fatan mun fahimta. Qala, ya ce, fa sallamtu alayhi. Ubay bin Ka'ab sai masa sallama. Faradda salam, shi ma sai amsa masa. Kaga in kai ne kana ido biyu da wannan abu, shikenan sai ku ila za a je a ta ma hayaki a ce kayi gaba. Qala, ya ce, fa qultu ma anta, ne kuma kai, wace irin halitta ce wannan? Ubay yake tambayar wannan dabba. Jinniyun am insi, aljani ne ko mutum? Ya tambaye shi, kai aljani ne ko kuwa mutum ne? Qala jinni, sai ce a aljani ne. To kaga ana cewa aljani ne sai yadda hali ko ba ka ba. Qala Ubay bin Ka'ab, sai ya ce, na wilni ya miƙo min hannunka. Ka duba ƙarfin imani na sahabi, miƙo min hannunka da kai da gwargwado kana neman yadda za ka cika wa takalmin ka iska, ko kana neman bin diddigi, shi miƙo min hannunka. Qala, ya ce, wa na wala ni yadau, sai ko ya miƙo masa hannu, in ji Ubay sai miƙo min. Fa idha yadu kalbi wa sha'ru kalbi, sai na ga hannu irin na kare, jikin ma gashi irin na kare. Fa qultu, sai na tambaye shi, in ji Ubay, hakaza khalqul jin, haka halitta aljanu yake? Ka duba, saboda ƙarfin imani ce, yanzu haka halittar ku take? Kada sai aljani ya ce, laqad alimatil jinnu ma fihi ashaddu min. Aljanu su sun san irin halin da suke ciki fiye da ni. Ma'ana ne halittar su kala-kala ne, tunda yana daga cikin abin da Allah ya ba su suna rikida halitta daban-daban, amma asalin madda na halittar su daga mene? Daga wuta ne. Wuta shine asalin halittar su. Ina fatan mun fahimta. Amma Allah ya ba su dama suna iya caccanzawa daga kowace irin halitta. Yasa dabbobi da yawa, ko tsaga da annabi ya ce in ka kashe bugu ɗaya za a baka lada 100. In ka ƙara na biyu za a rage, ka ƙara na uku, to gwargwadon yawan duka gwargwadon yadda ake rage lada, amma duka ɗaya kaf lada 100. To amma nan ma duka sai aka ce ka yi bismillah. In ka ga maciji ka yi bismillah ko ka yi bayani, saboda aljanu suna rikida su zama waɗannan halittu. Sai ka je ka san wasu sun saba da ashar, abinda ka saba da shi shi za ka yi. Da ya gani zai kai dukan ya haɗa da zagi, sai ga aljani ya make ka. Ina fatan mun fahimta. Da haka ba daidai ba ne, bismillah ake yi. To bayan da ya gama wannan, qultu, Ubay bin Ka'ab ya ce sai na ce, fa ma hamalaka ala ma sana'at, me ya kai ka wannan aikin da ka aikata? Me yasa kake min sata? Me yasa? Qala, sai aljanin da ya faɗa wa Ubay bin Ka'ab cewa balagani annaka rajulun tuhibbu sadaqa.
Labari ya isa gare ni cewa kai mutum ne mai son sadaka, mutumin kirki ne, kana da yawan son sadaka. Fa ahbabtu an usiba min ta'amika. Shi yasa ni kuma nake so na zo na ɗiba daga abincinka na samu rabona. To sai ka zo kuma ta hanyar sata, ba sai ka zo ka roƙa ba. Ina fatan mun fahimta. Kaga sai ya zo ya roƙa. Tunda ya tabbatar cewa mutum ne mai alheri, mai kyauta, sai ya roƙe shi tunda ba zai hana shi ba. To kaga zuwa ya ɗiba ba da saninsa ba, kaga ai laifi ne, sata ne. Qala, sai ya ce fa qala lahu abi Abdullahi, ya ce sai babana ya ce da shi Ubay bin Ka'ab, faman ladhi yujiruna minkum, to menene wanda za mu yi da zai nesanta mu daga gare ku, ya tsirar da mu, ya samar mana da kariya daga sharrin? Ka faɗa mu menene? Qala, sai aljanna ya ce wa Ubay bin Ka'ab, hadhihi al-aya ayatul kursi. Yace kaga wannan aya, ayatul kursi, to matuƙar kana karanta ta, babu yadda za a yi wani shaidanin aljani ya cutar da kai. Yace shi ne, ita ce babbar kariya da za ka samu daga sharrin aljanu. ثم غدا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ubay ibn Ka'ab sai sammako ya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, ya ba shi labari abin da ya faru tsakaninsa da wannan aljani. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, sadaqal khabir, mugun yayi gaskiya. Shine al-khabir, sharir, ash-sharir kenan, mugu, mutumin banza, ko ka ce la'ananne, yayi gaskiya. Dama shi ke dan ai la'ananne ne. In ka karanta za ga wannan yayi kama da abin da ya faru a cikin Sahih Bukhari. Wannan ruwaya ce ta Imam al-Hakim a cikin Al-Mustadrak. In ba ku manta ba, akwai ruwayar Abu Hurairah tsakanin shi da aljani wanda Imam Bukhari ya kawo. A nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ba wa Abu Hurairah ainihin wato ajiyar abinci da dabino duka na zakka, dan ma aka rinka sata, shi ma ya kama shi har karo na har karo. A ƙarshe ne ya faɗa masa cewa lallai ayatul kursi kariya ce daga shi. To kaga wannan hadisi yana sake tabbatar da wancan, yana ƙarfafa shi. Da haka ya ku musulmi, wajibi ne mu damu da wannan aya. Yasa annabi ya koya mana mu karanta ta duk bayan sallar farilla. Sannan ya karantar da mu mu rinka karanta ta a dare kafin mu kwanta bacci. Daga cikin ayoyi da ayatul kursi da amana rasul, hadithai sun tabbatar cewa duk mutumin da yake karanta su a dare, da izinin Allah zai samu kariyar Allah, babu abin da zai cutar da shi har gari ya waye. Da haka ayatul kursi garkuwa ce, ina fatan mun fahimta, kariya ce, Allah ya ba mu kariyarsa. Wa an Asma binti Yazid bin Sakan, an karɓo hadisi daga Asma'u binti Yazid, ɗaya daga cikin manya-manyan matan sahabbai, kuma ta kusa da Nana Aisha radiyallahu anha, tana cikin matan da suka kawo Nana Aisha gidan manzon Allah, kuma ita ce ma jagora. Da haka wasu ke ɗaukanta a matsayin uwar ɗakin Nana Aisha, Asma'u bintu Yazid. Qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul fi hatayn al-ayatayn. Naji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗi game da ayoyin nan guda biyu a cikin wannan sura guda biyu. Da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum a suratul Baqara aya ta 255. Sannan wa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, suratu Ali Imran aya ta 1 da ta 2. Annabi ya ce inna fihi ma ismullahi al-a'zam.
Lalle a cikin waɗannan ayoyi guda biyu akwai sunan Allah mafi girma. Wa fi riwayati Abi Umama, a ruwayar Abu Umama kuma ya ce aya ta uku ita ce aya ta 111 a suratu Taha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Mahallin shahid a wannan da malai yake so ya kawo mana shine nuna mana cewa yana daga cikin muhimmancin Ayatul Kursi, ta ƙunshi wasu sunayen Allah mafi girma da Allah yake matuƙar su, wanda annabi ya tabbatar mana da cewa waɗannan sunayensa mafi daraja, duk wanda ya roƙe shi da su Allah zai amsa masa. Allahu la ilaha illa hu al-hayyu al-qayyum. Shine manzo ya faɗa mana waɗannan sunaye guda biyu, al-hayyu da al-qayyum, sun zo a sura uku a cikin Alƙur'ani. Da wannan sura, suratul Baqara, a cikin wannan aya, Ayatul Kursi, aya mafi daraja. Wuri na biyu, aya ta biyu a suratu Ali Imran. Wuri na uku a suratu Taha, aya ta 111. Abinda ake buƙata a duk addu'arka in za ka yi, Allah yana son ka yawaita cewa ya hayyu ya qayyum. Shi yasa Anas yake ko matsala ce, annabi yana cikin damuwa ko wani yana cikin matsala, yakan koya masa ya rinka cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Da haka yana daga cikin tawassuli mai kyau, cikin abin da Allah yake so kuma yake jawo mutum soyayyar Allah, shine ka san sunayensa kuma ka rinka roƙonsa da sunayensa. To cikin sunayensa da ya fi so akwai Alhayyul Qayyum. Da haka yanzu za ka yi addu'a ce ya hayyu ya qayyum kai mun kaza. Ina fatan mun fahimta. Ko Allah kai mun kaza, ya hayyu ya qayyum. Ka rinka kama kafan Allah, ana lobi da Alhayyul Qayyum. Kamar yadda annabi ya ce ku yawaita roƙon Allah da ya zal jalali wal ikram. Da haka abin da ya sa malaika wannan shine ya tabbatar mana da cewa Ayatul Kursi yana daga cikin falalarta, ta ƙunshi sunayen Allah madaukakin sarki mafi girma. Su ne alhayyu, mai cikakkiyar rayuwa, rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Duk wani mai rayuwa ba ta Allah ba, rayuwa ce na ƙasasshiya, saboda tana da farko kuma tana da me, tana da ƙarshe, amma shi bai da farko bai da ƙarshe. Sannan alƙayyum, wanda yake tsaye da kansa, bai buƙatar taimakon kowa, bai buƙatar agajin kowa, amma kowa yana da buƙata a wajensa. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya sa mu dace. Fadlut tasbih, muhimmancin tasbihi. At-tasbihu shine tsarkake Allah daga kowace nakasa, kowace tawaya, dukkan wani nau'i na aibu. Ka tsarkake Allah, wannan shi ake kira at-tasbih. Malam sai ka mana bayani dangane da abin da ya faru da abin nan Annabi Yunus alaihi salam. Ya fara da ayoyin suratu Safat. Allah ya ce wa inna Yunus lamina al-mursalin. Lalle annabi Yunus yana cikin manzannin Allah. In abaqa ila al-fulki al-mashhun. Annabiyar Allah yana tunatar da manzon Allah ce ka tuna lokacin da ya gudu, in abaqa ay farra, ya gudu ya je ya shiga al-fulk, jirgin ruwa, al-mashhun, wanda aka cika da lodi. An cika da lodi, an yi lodin mutane, an yi lodin kaya. To dalilin wannan lodi da aka yi wa jirgin, aka yi mata overload, sai jirgi ya nemi ya nitse. Ƙa'ida ita ce dole a rage lodi, a rage mutane, a rage dabbobi, a rage kayan da ke ciki in dai ana son a tsira. Allah ya ce fasahama, sai aka yi ƙuri'a. To ƙa'idar ita ce dama daga cikin ƙa'idar shari'a, idan ana son a yi tabbatar da abu sai a yi ƙuri'a.
Kaga har kawai ne wani ba zai da a ce shi ya sauka ba ana tsakiyar ruwa. To amma in aka yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta hau kansa shi ke. Sai aka yi ƙuri'a, fakana minal mudhadin. Annabi Yunus ya kasance cikin waɗanda aka yi galaba a kansu, ma'ana ƙuri'a ta hau kansu. Mudhadin ay maghlubin. Dan haka ka gane minal mudhadin ai ba shi kaɗai ba kenan aka jefa a ruwa. An yi ne don a rage lodi saboda jirgi ya tsira. To shi kuma Allah ya masa haka ne saboda ya hukunta shi akan laifin da ya yi na guduwa ba tare da an ba shi izini ba.
Allahu akbar.
In ji Allah, faltaqamahu al-hut. Ana jefo shi a ruwa, sai Allah ya turo kifi ta kama shi, sai ta haɗiye shi. Wa huwa mulim, yana abin zargi saboda me? Saboda ya fita ba da umarnin Allah ba. Babu wani annabin da yake fita sai Allah ya bashi izini. Duk da ya fushin ne saboda Allah, amma Allah ya kama yake don ba ni na sa ka ba. Lokaci bai yi ba. Sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin. Ba dai shi annabi Yunus ya kasance ba cikin masu yawan tasbihi, masu tsarkake Allah. Ka lura da wannan jimlar, malaman tafsiri suka ce falaula annahu kana ay min qabl, kafin wannan matsalar ta faru da can yana cikin masu tasbihi. A yanzu ma da matsalar ta faru bai manta tasbihin ba, a cikin cikin kifin ma yana tasbihi. Allah ce ba don wannan ba, lalabitha fi batnihi, da ya ci gaba da zama a cikin cikin kifin nan ila yaumi ba'thun, har zuwa ranar da za a yi tashin alkiyama. Kifin sai ya zame masa mai kabari. Wallahi kaga wannan fa'idar ita ce fa'idar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hadisin Ahmad da Tirmidhi, wasiyar da yawa Abdullahi bin Abbas cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Kana minal musabbihina, ya kasance cikin azzakirina Allah kathiran, masu yawan zikiri, qabla ma halla bihi, kafin wannan abin da ya faru da shi dama can yana zikiri yana tasbihi. Yanzu da matsala ta zo, wasu malaman tafsiri suka ce mala'iku da kansu suka rinka kaiwa da komowa suna gaya wa Allah cewa mai wannan muryar fa, muryar safa is recognized, mun san muryar nan tuntuni, kullum wannan muryar tana yi ma Allah tasbihi. Da haka suna masa kamun kafa, Allah a cece shi, a fitar da shi. Ba a kwafe gora ranar tafiya, kuma don gobe ake wanke tukunya, ko ba haka ba ne? Amma kana jira sai matsala ta zo sannan ka yi addu'a, ka addabi su Malam Usama, a samu addu'a, a samu addu'a. Kafin matsala ta zo kuma baka addu'a, ba ruwanka da addu'a. Haba aka ramaka Allah. Ai in kai wa Allah a lokacin da baka da matsala, annabi ya ce lokacin da matsala ta zo shi kuma da sauri Allah sai ya waiwaye ka, saboda ka riga ka yi tanadi. Wannan shine babban fa'ida da ya kamata mu koya daga darasin annabi Yunus. Falaula annahu kana, in ji Allah, ba dan ya kasance a da yana tasbihin ba, kuma yanzu ma ya ci gaba, wallahi da mun ƙyale shi a wannan halin. Amma tuna Allah da yake yi a da, ba shi yasa Allah ya ce mana ba fadhkuruni azkurkum, ku tuna ni sai ni ma na tuna ku. Ka'ida ce ta Allah kawai. Kai ne a yi maka, in kai zai ma, in ka ƙi shi ma sai watsi da kai. Kawai shi ne. Da haka wallahi in za ka bi Allah, ka bi Allah kawai. Kaga zikirin safe, zikirin yamma, zikirin bacci, zikirin sallah da duka annabi ya koya mana. To wallahi zaman lafiyanka ka riƙe waɗannan abubuwa da kyau. Wannan ayin suratu as-safat kenan.
A suratu Al-Anbiya sai Allah ya ce wa zannuni, ka tuna ma'abocin kifi, sahibul hut kenan, shine Annabi Yunus, idh dhahaba mughadiban, a lokacin da ya tafi ya bar mutanensa cikin fushi, yana fushi saboda sun ƙi su karɓi wa'azin da yake masu, sun ƙi su yi imani, sai ya fusata ya tafi ya bar su. Fa dhanna allan naqdira alai, inji Allah, shi Annabi Yunus yayi zaton ba za mu kuntata masa ba. Naqdira alai ai Allah nudayyiq alai, ba za mu takura shi ba, ba za mu kuntata masa akan wannan abin da yayi ba. Wannan shine tunaninsa. Saboda me? Saboda tunaninsa ai ya fita ne saboda fushi, saboda Allah. Allah ya ce a sai kuwa muka jarabce shi, muka takura shi, muka kuntata masa. Sai Allah sai ya shafe labarin. A can ya gaya mana me aka yi masa, sai aka yi ƙuri'a, ƙuri'a ta kama shi cikin wanda za a jefar, aka jefa shi ya shiga cikin cikin mai kifi. Allah ya ce wannan abun da muka yi masa, muka takura shi, muka jarabce shi, fanada fi dhulumat, sai ya rinka kiran mu a cikin duhu mataki uku, duhu hawa uku, duhun dare, duhun ruwa, duhun cikin cikin kifi. Shine zulumat da duhu kashi uku, gashi dare ne, gashi a cikin ruwa, kuma gashi a cikin kifi. Allah ya ce daga can ya rinka kiran Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ya tabbatar wa Allah tauhidi, Allah babu abin bauta da cancanta sai kai, ba wanda ya isa ya cancanta a bauta masa sai kai kaɗai Allah. Subhanak, Allah tsarki ya tabbata gare ka, babu wata sifa wacce take da alaka da naƙasu ko aibu wanda yake tare da kai. Allah inni kuntu minadh zalimi, tabbas Allah ina cikin wanda suka cuci kansu, na yi laifi Allah, da na fita baka bani izini ba. Malamai suka ce kaga wannan ga tauhidi, ga tasbihi tsarkake Allah, sannan ga al'itirafu bizam. In kana son Allah ya kula ka cikin abin da zaka yi, kamar da zamu karanta hadisi a gaba kaɗan, to kai wa Allah ikirari, kai admitting laifinka, kai confessing cewa kai mai laifi ne, to yafi sauƙi Allah ya tuna ka da wuri. Kaga ya ce inni kuntu, hadda taukidi, Allah tabbas haƙiƙa na tabbatar ni na zalunci kaina, na cuci kaina ya Allah. Akwai wani admission da yafi wannan? Ya admitin laifinsa, Allah na yi laifi. To kaga matsalar da yawa daga cikinmu shine mutum ya ƙi yarda da laifinsa ba. In ji Allah fastajabna lahu. Kaga fastajabna yana nuna atake sai muka amsa masa. Tunda yayi tasbihi, yayi ikirari da laifinsa, Allah ya ce kwatsam take sai muka amsa masa. Wa najjaynahu minal gham, muka tsirar da shi, muka kuɓutar da shi daga wannan damuwa da baƙin ciki da takaici da yake ciki. Akwai damuwar da ta wuce ka farka ka je ka cikin cikin kifi, wata dabba ta cinye ta haɗiye ka. Wannan damuwar in ji Allah sai muka fitar da shi. Sai Allah ya ce kuma al'ummar Annabi Muhammad, albishirunku, wa kadhalika nunjil mu'minin. Yadda muka tsirar da Annabi Yunus daga wancan damuwar, kuma in kuka bi hanyarsa kuma za mu fitar da ku. Shi yasa lokacin da ayar ta sauko, sahabbai sun tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, wannan ya shafi Annabi Yunus ne shi shi kadai ko har da mu? Annabi ya ce har da mu. Saboda Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin. Kamar yadda muka yi wa Annabi Yunus, haka nan duk wani mumini ma za mu yi masa. Shi yasa Sa'ad bin Abi Waqqas aka rawaito hadisi daga wajensa, kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Da'watu Dhinnun, addu'ar Annabi Yunus alaihi salam, idh huwa fi batnil hut, a lokacin da yake cikin cikin kifi, addu'arsa da ya rinka yi cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan addu'ar ta Annabi Yunus, inji Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu lam yaɗu biha muslimun rabbahu, babu wani musulmi da zai roki Allah da wannan addu'ar fi shay'in, akan komai da yake damunsa. Ka duba abin da Annabi ce, fi shay'in, komai da ya dame ka, ka roki Allah da wannan addu'ar ta Annabi Yunus, illa stajaba lahu, sai Allah ya amsa masa. Kaga wani lakanin da Annabi ya ba mu ko? Babban lakani, duk damuwarka, duk matsalarka, me kake so, fi shay'in. Talauci ne ma katutu, kai ta faɗin wannan. Mata ce kake so, fitina ce, matsala ce, kaza ne, fi shay'in, ko me ya dame ka. Allah jarabce ka da wata rashin lafiya, da wata musiba. Shi yasa cikin ladubbar da malamai suke faɗi na addu'a shine musaba da buɗe addu'ar mu da kuma rufe ta da wannan addu'a ta Annabi Yunus. Ya zamanto ka buɗe addu'ar ka bayan kayi wa Allah yabo, kayi wa Annabi salati, cikin roƙon gafara da ake yi kafin a yi addu'a, ka fara da ita. In ka kammala addu'arka, ka kammala da ita. Da izinin Allah, Allah zai biya ma buƙatar. Annabi ya ce babu musulmin da zai roƙi Allah da wannan addu'ar akan komai sai Allah ya biya masa buƙatarsa. Fahimna? Da haka kana cikin damuwa, damuwa ke damunka, kai ta faɗa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wani ne ya danne maka haƙƙi, ka roƙi Allah da shi. Ina fatar mun fahimta. Wani abu ne kake da buƙata kake so, kai ta faɗin wannan da wannan niyyar. Annabi ya ce sai Allah ya biya ma buƙata. To kaga muhimmancin tasbihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ce kalimatani, akwai kalmomi guda biyu, ko ka ce jumloli guda biyu, khafifatani ala lisan, suna da matuƙar sauƙi a harshe, ba su da wahalan faɗa, amma kuma thaqilatani fil mizan, idan aka je lahira aka ɗora su akan scale, suna da matuƙar nauyi, za su nauyaya scale ranar alkiyama. Habibatani ila Rahman, kuma Allah mai rahama yana matuƙar son su, yana ƙaunar su. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Sarki ya tabbata ga Allah kuma godiya ta tabbata gare shi. Subhanallahi wa bihamdihi, ai kuma walhamdulillah. Ina fatar mun fahimta. Sannan sai ka ce subhanallahi alazim. To kaga wannan yana daga cikin abin da malamai suke kira az-zikru al-mutlaq. Zikiri ne mutlaq wanda bai zo da restrictions ba. Ba a faɗi adadi nawa za ka yi ba, ba a faɗi a ina za ka yi ko yaushe za ka yi ba. Da haka irin wannan zikirin da ya zo mutlaq, ba a restricting nashi da lokaci ba ko adadi. To abin da ake buƙata kawai ka yi ta yi gwargwadon iko. Idan ka saka wa kanka wani restrictions, ka ce a ni zan yi so 111, to ka zama ɗan bidi'a, dan ba wanda ya saka. Ina fatan mun fahimta. Shi abin da ake buƙata kawai ka yi ta yi qiyaman wa qu'udan wa ala janbik, ala ayyi hal, duk lokacin da ka samu dama, duk lokacin da ka samu wani zarafi, kana tafiya ne, kana kwance ne, kana kai ta faɗa kawai, ba lokaci ba adadi. Amma zikiri in aka tayidin nashi da lokaci, aka ƙa'idance cewa so kaza ko lokaci kaza, to wannan sai ka tsaya kan adadin da aka saka. Amma zikirin da bai zo da ƙa'ida wannan irin wannan ƙa'idar ba, to haramun ne ka yi wannan ƙa'idar. Ina fatar mun fahimta. Sai ka yi ta faɗa kawai subhanallahi wa bihamdi. Wanda ya zo da subhanallahi wa bihamdihi kaɗai, babu subhanallahi alazim, Shi ma hadithin Sa'ad din ne, Annabi ya ce kalmar da Allah ya fi ƙauna ya fi so shine subhanallahi wa bihamdi. To anan ne akwai wanda ya zo so 100 a yini, ko? Ya ce wanda ya faɗa sau 100 a yini, Allah zai gafarta laifukansa komai yawansu. Ina fatar mun fahimta. To amma wannan subhanallahi wa bihamdi da subhanallahi alazim a haɗe a wuri guda bai zo da ƙa'ida ba. Ina fatar mun fahimta. Ma'ana bai zo da ƙaidi ba, babu restrictions a ciki. Fadlu sayyidil istighfar, muhimmancin shugaban istighfari. Kai kaji da jin suna an ce shugaban istighfari. Alaƙar wannan da wancan shine zaka ga cikin dalilan da suka sa wannan ya zama shugaban istighfari, shi ma ya ƙunshi tauhidi kuma ya ƙunshi iƙirari da laifi. Ya ƙunshi tabbatar wa Allah cewa kai mai laifi ne. Yasa muka faɗa duk inda kaga Allah ya saurin amsa addu'ar mutum, ka kalli Annabi Adam da Hawwa a suratul A'raf me suka ce? Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kaga zalamna anfusana shine al-i'tirafu bidhanb. Annabi Yunus anan ya ce inni kuntu minadh zalimin. Haka Allah yake so. In kana son Allah ya saurare ka idan kai laifi, to kai admitting laifinka kawai. Ce ni mai laifi ne Allah. Dan adam ma kenan a waje ka yarda ka yi laifi, ko ba haka bane? Ka rubuta apology, kai accepting cewa ka yi laifi kana son a yafe ma, ko ba a yin haka? Ka ce matarka sai ta yi apologize, sai ta ce ta yi laifi. Oga ya ce sai ka ce ka yi laifi. To wa fi cancanta ka yi admitting masa cewa kai mai laifi ne? Content na wannan Sayyidul Istighfar shine Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangiji na. Ar-Rabbu yana nufin wanda ya halitta, wanda yake mallakanka, kuma wanda yake gudanar da al'amarinka. Ar-Rabbu wannan abu uku manya shi yake ma. Waye ya halicce ka? Allah. Wane ne wanda yake mallakanka? Allah ne. Sannan wa yake gudanar da rayuwarka? Allah ne. Da haka shine Ar-Rabbu. Allah kai ne ubangiji na. Ma'ana kai ka halicce ni, kai ne mamallaki na, ni mallakanka ne, bawanka ne, sannan dukkan al'amurana a hannunka suke, kai kake tafiyar da su. Me yasa ake kira mai gida Rabbul Bait ko mace ce Rabbatul Bait? Ba daga aka samu tarbiyya ba, saboda kai kake gudanar da gidan, kai kake ɗaukar nauyin gidan. To kuma da kai da gidan duka wa yake ɗaukar nauyin ku? Sai ka ce la ilaha illa anta. Allah babu abin bauta da bisa cancanta sai kai, ba wanda ya halatta ya cancanta a bauta masa sai kai kaɗai Allah. Khalaqtani, Allah kai ka halicce ni, ka samar da ni a lokacin da babu ni a da. Kuma wa ana abduk, ni na yarda Allah ni bawanka ne, ni bawanka ne. Wa ana ala ahdika wa wa'dik, Allah ina nan akan alƙawarinka. Wasu suka ce al'ahadu da alwa'd duka alƙawari ne. Suka ce amma al'ahad na farko alƙawarin da kai wa Allah tun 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 kana bayan Annabi Adam alaihi salam, wanda Allah ya ba mu labari a suratul A'raf. Allah wannan alƙawarin da na yi maka tuntuni cewa zan bauta maka kai kaɗai ba zan ma shirka ba, Allah ina tsaye akan wannan alƙawarin. To kaga in ka kauce akwai matsala fa. Wa wa'adika mastata'at, sannan alƙawarin da nayi na bin manzonka da dokokin shari'arka ina nan akai zan yi gwargwadon iko Allah. Kaga yadda kake ƙara tabbatar wa kanka abin nan ko? Sai ka ce a'udhu bika min sharri ma sana'at. Allah ina neman tsarinka daga sharrin abin da duk na aikata na laifi. Duk abin da na yi na laifi Allah ina neman kariyarka ka tsare ni daga sharrin wannan abin.
Saboda me? Saboda Annabi ya tabbatar mana cewa laifi shu'umin abu ne. Duk abin da kaga ya same ka mafi yawa a rayuwa, bayan jarabta na Allah, kaso mai yawa laifin mutum ne yake jawo masa. Haka manzo Allah ya faɗi. Yace kai hatta rashin lafiya wani lokaci bai samun ɗan adam sai a dalilin laifinsa. Yace da haka duk inda kaga matsala ta same ka, wani lokaci mafi yawa laifinmu ne. Wa ma asaba min musibatin, ko a can abin nan, mimma kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Abinda mutane suka aikata shi ya jawo shi. To Allah, ina neman tsari ka kare ni daga sharrin laifuffuka na, kada consequences ɗinsu, matsalar sakamakonsu da zai biyo baya, Allah ka tsare ni, Allah kar ka sa ya shafe ni. Sai ka ce abu'u laka bi ni'matika alai. Allah, ina tabbatar ma, abu ai uqarrir, ina iqrari, ina tabbatar da ni'imomin da kai min Allah. Na yarda ka mun ni'ima da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Abubuwa da yawa na ni'ima Allah na tabbata, na yarda, na yi admitting kai min. Wa abu'u bi dhanbi, kuma na yarda na tabbatar cewa ni mai laifi ne. Suka ce abinda kake so ka nuna wa Allah cewa ya Allah, na yarda ka yi mun ni'ima, ka kyautata min Allah, kuma ni gashi nan na yarda ni mai laifi ne, wanda bai cancanta ba a ce na saka maka da ni'imar da kai mun, ni kuma in saka maka da aikin me? Aikin sabo. Kana nuna wa Allah cewa kai baka kyauta ba, domin duk wanda ya maka alheri bai kamata kai masa me ba, ka saba masa. Allah, ka yi min ni'ima, ni kuma na saba maka Allah, dan haka ni ban kyauta ba Allah, ban yi daidai ba. Ko ka yi daidai? Wanda ya kyautata ma alkhairi sai kuma kai ka saka masa da tsiya. Ai ana sakawa wanda ya alkhairi da me? Da alkhairi ne. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Amma alheri kai tsiya, ai butulci ne wannan. Sai ka ce Allah, na yarda ni mai laifi ne, faghfirli, Allah a yafe min, a rufan asiri, shine al-ghafar, a rufa min asiri, a yafe min, kada a tona mun asiri ranar alkiyama akan laifin nan da nayi, a yafe mun Allah. Sai ka ce innahu fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, saboda na tabbatar Allah ba mai yafe zunubai sai kai. Ko akwai shi? Wallahi ba wanda ya sai yafe ma sai Allah. To Annabi ya ce man qalaha minan nahari, duk wanda ya faɗi wannan shugaban istighfarin da rana a wani ɓangare na yini, ma'ana ya faɗa da safe, muƙinan biha, ya yarda da wannan abun a zuciyarsa daga yaƙini, yana da satanti a kai, ya yarda, famata, sai ya mutu kafin yammaci, min yaumihi, a wannan yinin kafin yammaci, qabla an yumsi, kafin ya kai yamma, fa huwa min ahli janna. Annabi ya ce dan aljanna ne shi. Wa man qalaha min al-layl, wanda kuma ya faɗa a dare, ma'ana a cikin zikirinsa na yamma, wa huwa muqinun biha, ya yarda da wannan addu'ar a zuciyarsa, duk content na addu'ar yana da yaƙini a kai, ya yarda da su har zuciyarsa, famata qabla an yusbih, ya rasu kafin gari ya waye, fa huwa min ahli aljanna. Annabi ya ce dan aljanna ne. Da haka wannan yana cikin zikirin safe da yamma. Abinda ake bukata kullum kai wannan addu'ar aƙalla sau ɗaya da safe, sau ɗaya da yamma. Amma ka ji abin da ya faɗa, dole ya zamanto ka san ma'anarta kuma ka yarda da duk abin da addu'ar ta ƙunsa. Sannan sharaɗi na biyu, ka mutu da imani. Idan mutum ya samu wannan, manzo Allah ya ce dan aljanna ne shi. To kaga malam suka ji abin da yasa wannan addu'ar ya zama sayyidul istighfar shine a ciki akwai admitting na laifi.
Bayan tabbatarwa Allah da tauhidi, sannan kayi admitting me laifinka. Duk addu'a istighfar irin wannan, ga Annabi Yunus, ga Annabi Adam da matarsa Hawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abubakar Siddiq babban wazirinsa na hannun damansa ya roƙe shi ya faɗa masa addu'ar da zai rinƙa yi a tahiyar ƙarshe a sallah, mai koya masa? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Kaga al-i'tirafu bi-dhanb. Akwai addu'ar da Annabi ya kira kamar yadda ya zo a cikin Imam Al-Adawi ya kawo shi a cikin fiqhud du'a ɗin nan. Annabi ya kira shi awfaqud du'a, addu'ar da tafi kowace dacewa da karɓan Allah. Yace kuma wannan addu'ar ita take bin sayyidul istighfar a wajen daraja. Ita ma a cikin abin da ake faɗa kenan, Allahumma anta rabbi wa ana abduk zalamtu nafsi wa i'taraftu bi dhanbi. Da haka in kana son Allah ya saurare ka, kayi laifi, to ka gaya wa Allah kai tsaye cewa Allah ni mai laifi, Allah na yi laifi a yafe mu. To matsalar ƙarshe da za mu tsaya a kai, salatu tasbih. Wannan sallah ana kiransa salatu tasbih, ana kuma kiransa salatu tasabih. At-tasabih jam'i ne na at-tasbih, saboda sallah ce mai raka'a huɗu wacce ta ƙunshi tasbihi guda 300. Kai kaga ai tasbihin da yawa. Sallah raka'a huɗu, tasbihi 300. Don kowace raka'a tasbihi 75 ne. 75 sau huɗu nawa ne? 300. To mala ya kawo wannan a ƙarshe, kusan shine matsalan ƙarshe a littafin nan, sai khatima, wanda khatiman da ya kawo conclusion din shi kanshi wa'azi ne babba. Ina fatar mun fahimta. Bari ka ji yadda masu girma suke kyautatawa na kusa da su. Wannan duka malaman hadisi sun yarda cewa salatu tasbih sunna ce. Annabi ne da kansa ya koya wa kawunsa Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas ɗan uwan baban manzon Allah ne, babansu ɗaya Abdul Muttalib. Ina fatar mun fahimta. Kuma shine mahaifin Abdullahi bin Abbas. Ina fatar mun gane. To shine Abdullahi bin Abbas da kansa shi ya rawaito hadisin, aka rawaito daga wajensa. Yace an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lil Abbas bin Abdul Muttalib. Wata rana annabi ya kira kawunsa, wadda Umar yake cewa bayan da annabi ya koma ga Allah duk damuwarsu wajensa suke zuwa su ce Abbas a roƙa mana Allah, muna da damuwa. Yayi addu'a kuma Allah ya amsa. Annabi ya ce ya Abbas, ya amma, ya kai uncle ɗina. Amma kaga am ɗan uwan uba na ɓangaren uba, na ɓangaren uba ko ammu, amma ɓangaren uwa sai a kira shi mai khal. Aha. Yace ala watik, kana so na baka wata kyauta? Ala amnahuk, kana so na ma baiwa na maka kyauta? Almaniha da al'atiyya duka kyauta ne. Ala ahibbuka, haka ya kawo shi a nan. Ahibbuka daga alhub kenan, na soyayya, ya nuna ma soyayya. Amma mafi yawancin ruwayoyin da suka zo a sauran ruwayoyi, ala ahabuka, kana so na karrama ka, na daraja ka. Ina fatar mun fahimta. Kana so na karrama ka da wata kyauta. Ala af'alu laka ashara khisalin, kana so na baka wata kyauta wacce ta ƙunshi wasu ladubba 10. Khisal ladubba, wata kyauta ce tana da qualities guda 10. Ina fatar mun fahimta.
Ina qualities ɗin suke? Yace idza anta fa'alta zalika, in har zaka aikata wannan abun da zan baka na kyauta, na karamci, ghafarallahu dhanbaka, Allah zai yafe maka dukkan laifukanka. Ka ƙirga awwalahu wa akhirahu, guda nawa kenan? Laifinka na farko da na ƙarshe, qadimahu wa hadithahu, na da can da na yanzu. Ina fatan mun fahimta. Sannan ya ce wa khata'ahu wa amdahu, da wanda kai da kuskure da wanda kai da ganganci, wa saghirahu wa kabirahu, da wanda kai ƙarami da wanda kai babba, wa sirrahu wa alaniyatahu, da wanda kai a ɓoye da wanda kai a bayyane. An samu qualities 10 ko ba samu ba? Cikin malaman da suke inkarin hadisin nan suna cewa wannan abubuwan sun yawa akan ibada ɗaya a baka duka wannan. Cikin amsar da malaman suna suke ba su ce to ai sun manta cewa wallahu wasi'un alim, shi kuma Allah ya fi ƙarfin haka. Ko bai fi ƙarfi ba? Allah ya fi ƙarfin haka. Sannan na biyu suna manta cewa yin sallar akwai wahala, ba kowa zai iya ba. Har in kuwa za ka iya yi don ka ci wannan gara basar, ai ka ci ladan ka insha Allah. Ai kamar qualities ɗin can da Annabi ya ce na ranar Juma'a in ka iya cikawa za a baka lada da yawan nan, wasu suke cewa kai ina ce, kuma ba su yi la'akari da wahalar da ke ciki ba. Sai Annabi ya ce to an tusalli arba raka'at, kai sallah raka'a huɗu, taqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi wa sura. Kowace raka'a zaka karanta Fatiha da sura. Babu inda aka ƙayyade wata sura, specific sura, cewa ita za a karanta. Kawai faqra'u ma tayassara min alquran. Tambaya ta biyu, raka'a hudun nan duka hudun a jere ko biyu ai sallama biyu ai sallama? Malamai sun saba a nan, wasu ka ce kai hudun duka a jere, amma magana da tafi inganci tafi shahara shine cewa ka raba biyu, kai raka'a biyu daban, raka'a biyu daban. Ina fatan mun fahimta. Sai Annabi ya ce fa idza faraghta min alqira'ati, idan ka kammala karatu fi awwali raka'a, ka kiyaye waɗannan maganganu, a raka'ar farko da ka kammala sura, qulta wa anta qa'imu, sai ka faɗi kana tsaye, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan shine tasbihin da ake yi, wadda su wasu malamai suka ce su ne albaqiyatu salihat, yadda hadisi ya nuna. Albaqiyatu salihat da Allah ya faɗi a suratul Kahf. Waɗannan tasbihi huɗu Annabi ya ce darajarsu a wajen Allah ta fita duniya da abin da ke cikinta. Ce duk abin da rana ke haskawa, wannan zikirin ya fi shi muhimmanci a wajen Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ɗaya kenan. Sai ka faɗa 15 marra, sau 15 kana tsaye. Bayan ka gama karatun Fatiha da sura, sai karanta sau nawa? 15. A nan ne kaɗai ake faɗa sau 15 a tsaye kafin ruku'u. Sauran wuraren duk 10 ne. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Thumma tarka, sai kai ruku'u. Fataqulu wa anta raki'un 10. A ruku'u kuma ka faɗa sau 10. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka faɗa da kyau, kar ka yi suru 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 ka wuce. Karawakalla Allah ba zai saurare ka ba. Ba a coge, ka yi shi da kyau.
Yawwa, kasan wasu ba su da kirki. Kawai sai mutum ya mumurza baki sai ya ce wa ya yi tasbihi. A nan tambaya ita ce, da ya ce ka faɗa sau 10 a ruku'u, bayan tasbihin da ake normal na ruku'u, ko kuma a nan ba za a yi tasbihin ruku'u ba, sai an yi tasbihin ruku'u sai kuma a yi guda 10. A kiyaye. Da haka za ka yi normal tasbihi da ake yi a ruku'u, subhana rabbiyal azim ko subuhun quddusun rabbul malaikati wa ruh guda 3, sannan sai ka yi wannan guda 10. Thumma tarfa'u ra'saka min ar-ruku', sannan sai ka ɗago kanka daga ruku'u, fataquluha 10, sai ka faɗa sau 10. Nan ma sai bayan kai sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, in mai yin haka din ne kai, sai ka faɗa sau nawa? Sau 10. Ai in mai yi ne wala. Thumma tahwi sajida, sannan sai ka faɗi ka yi sujada. Fataquluha wa anta sajid 10, sannan sai ka faɗa a sujada sau 10. Nan ma bayan normal tasbihi na sujada ko addu'a sai ka faɗa sau nawa? Sau 10. Thumma tarfa'u ra'saka min as-sujudi fataquluha 10, sannan sai ka ɗago kanka daga sujada ka faɗa sau 10. A nan a wannan hadisi sai yanke shi a nan sai ce fa zalika 75 fi kulli raka'a, ya zama 73, amma ka ƙirga 55 ne a nan, ba a kawo na 65 da na 75 ba. Ina fatar mun fahimta. Cikon na 65 shine wanda zaka faɗa in ka koma sujada ta biyu zaka samu 65. Sannan in ka dawo a jilsatul istiraha, malamai sukan kafa hujja da wannan hadisi wajen tabbatar da jilsatul istiraha, domin in dai za ka yi salatu tasbih ko salatu tasabih kuma ba za ka yi jilsatul istiraha ba, to ba za a samu wannan adadin ba, ba za a samu ba. Da haka dole sai ka koma ka yi wannan sunnar da baka so. Wasu suka ce wai in mutum ya ɗago daga sujada ta biyu sai wani kwanto haka, shi bai tashi ba, shi bai kaga wannan ai punishment ne. Sai ka dawo ka zauna, sai ka faɗa sau 10, sannan sai ka miƙe. In ka haɗa zai baka adadi nawa? 75 cif a ruku a raka'a. Idan ka zo raka'a ta biyu, in ka zauna zaman tahiya, za ka faɗa sau 10, sannan ka yi tahiya sai ka yi sallama. Domin idan ba ka yi shi a wannan zama na tahiyar ba, ba za a samu cikon na 75 ba. Ina fatar mun fahimta. Da haka nan ma za ka yi shi kafin tahiya, sannan ka yi tahiya, ka yi sallama. Mun gane yadda wuraren suke ba? Sai ma annabi ya ce da Abbas, wannan shine adadi 75 na tasbihi taf'alu fi arba'i raka'at, wanda za ka yi a raka'a 4. In istata'ta an tusalliyaha fi kulli yawmin marratan faf'al. Annabi ya ce in zaka iya yin wannan sallar a kullum sau ɗaya, kai ƙoƙari kai. Yace fa in lam tastati', in ba za ka iya ba, fa fi kulli jumu'a marra, kai kowane sati sau ɗaya. Kowace juma'a yana nufin kowane sati. In ka yi kowace juma'a alhamdulillah, in kuma ba juma'a dai ba, amma dai kowane sati a samu sau nawa? Sau ɗaya. Fa in lam taf'al, annabi ya ce in ba za ka iya ba, fa fi kulli shahrin marra, kai a wata sau ɗaya. Yace fa in lam taf'al fa fi umrika marra, ya ce kai in ma ba za ka iya ba, a rayuwarka ma kai sau ɗaya. Akwai ruwaya da ta zo a shekara sau ɗaya, sannan a rayuwarka aƙalla ka samu ka yi sau nawa? Wa fi riwayatin qala al-Abbas, a wata ruwaya ya ce ya am ala ahabuka, na ma karamci mana, ko ala uhibbuka kamar yadda ya kawo a nan, na nuna ma soyayya, ala anfa'uk, na amfanar da kai mana, Na baka wani abu na amfani na benefitin naka. Ala asiluk, in sadar ma da zumunci mana. Ina fatan mun fahimta. Ashe yana daga cikin zumunci dan uwanka ka masa alkhairi. Ina fatan mun fahimta. Qala bala ya rasulullah, ce ina so a bani. Annabi ya ce fa salli arba'a raka'at, kai sallah raka'a huɗu, taqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi wa sura, kowace raka'a ka karanta Fatiha da sura. Fa idan qadatil qira'a, idan karatun ya kammala, ma'ana ka gama karatu, faqul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 marra, ka faɗa sau 15 qabla an tarka, kafin kai ruku'u. Thumma rka, sannan kai ruku'u, faqulha 10, sai ka maimaita sau 10. Thumma rfa ra'saka faqulha 10, ka ɗago kanka daga ruku'u sai ka sake faɗi sau 10. Thumma sujud faqulha 10, kai sujada ka faɗa sau 10. Thumma rfa ra'saka faqulha 10, sannan ka ɗago ɗan kanka daga sujada ka faɗa sau 10 qabla an taquma, kafin ka miƙe. Kaga ya yanke wancan na sujada ta biyu da jisatul istiraha. Yace fatilka 75 fi kulli raka'a, an samu 75 a kowace raka'a. Matukar ba a samu wannan adadin a raka'a ba, bai yi ba. Kowace raka'a tasbihi 75. Yace wahiya 300 fi arba'i raka'at. Kaga zaka samu tasbihi 300 kenan a raka'a huɗu. 75 sau huɗu, 300. Ina fatar mun fahimta. Annabi ya ce falau kanat dhunubuka mithla ramlin alij, inda zunubanka sun kai yawan yashi, busasshen yashi. Ina fatar mun fahimta. A wata ruwaya au zabadi baharin, ko ya kai yawan kumfan teku, gafarahu Allahu laka, duk Allah zai yafe maka. In zunubinka ya kai yawan ƙasa, kaga ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne ko mutum za a ce zunubinsa ya kai yawan ƙasa ko? Ko ya kai yawan kumfan teku ko dattin da teku ke zubarwa, duk Allah zai yafe maka. Qala ya Rasulullah, ya ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa man lam yastati yaqumu laha fi yawmin, wanda ba zai iya yi kullum ba fa? Qala qulha fi juma'a, sai ka faɗa a kowane sati, kai a kowane sati. Fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa qulha fi shahrin, kai a kowane wata. Hatta qala, har ya kai ga cewa fa qulha fi sana, aƙalla a shekara kai so ɗaya. Kaga wannan ya zo da wancan wanda babu a can ko? Kai a shekara ko da so ɗaya, in ma shekarar bai yi ba, a rayuwarka dai aƙalla ka samu kai so ɗaya. Qultu, mai littafi ya ce ni kuma sai na ce wa idza nazarta ila hadha al-adad, in ka kalli wannan adadi da ya zo a cikin ruwayoyin nan guda biyu, tara 55 tasbiha, zaka samu tasbihi 55 ne. Li'annahu lam yuzkar alladhi fi sajdati thaniya, saboda ba ambaci tasbihin da ake a sujada ta biyu ba, wallazi fil jilsatil istiraha, da kuma wanda ake a zaman hutu. Biha yatimmul adad, sai ka hada da su sannan adadin zai cika. Wallahu a'lam. Kuskuren da wasu ke a nan shine wannan sallar babu inda aka ƙayyade cewa sai a Ramadan ake yin sa. Da haka wasu zaka ga sun ƙayyade cewa sai a watan Ramadan ko sai a goman ƙarshen Ramadan. Wannan kuskure ne. Yanzu muka gama magana, duk ibada da shari'a bata ƙayyade masa lokaci ba, to ka canfa wani lokaci ka ƙayyade masa, shari'a ba ta goyon bayan wannan. Sannan ba a ƙayyade masa cewa dole sai da dare ba. Malamai suka ce duk ana yi da rana, ana yi da daddare. Shi dai kawai ana kwaɗayin dare ne saboda muhimmancinsa, kuma lokaci ne na nutsuwa da kuma amsa addu'a.
Domin wannan raka'ar hudun kana ganin kamar wasa, ba ƙaramin lokaci za ka ja ba. In dai za ka yi karatu mai kyau, ka yi tasbihi mai kyau, wallahi lokaci ne za ka ci. Ya danganci yanayin saurin sallarka. Kuma yadda na faɗa, dole ka ji tsoron Allah, yadda sai abin da Sheikh Al-Uthaymin yake faɗi. Kana son ladan Allah, to ka yi tasbihi mai kyau. Ka yi shi da ƙa'idarsa, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Amma subhanallah, wallahi na cuwa-cuwa kenan. Wallahi Allah ba zai saurare ka ba. Saboda haka in za ka yi da gaske, ka yi da gaske kawai. Kana son ladan Allah, ka kalli wannan garaɓasar qualities 10 ɗin nan da aka ambata, ha kawai sai ka ci bulus. A wallahi sai ka yi mai kyau.
Malam, shi ne wanda suke yawanci sai ga ana shi a Ramadan sai a haɗu.
Eh, wasu su yi jam'i da sauransu. Duka wannan bayan da aka ce a yi jam'insa. Sannan ba a ce ba sai a Ramadan. Duka wannan abubuwa ne da mutane ne kawai suka kallafa wa kansu. Da haka wannan salatu tasabih ko salatu tasbih yana da matuƙar muhimmanci, ya mu dage mu ga cewa mun kula da shi, da fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin sha.
Malam, kamar mutum bai yi shafa'i da wuturi ba.
Na'am.
Ita wannan sallar za ta iya zama shafa'insa sai dai ya wuturi?
Za ta iya, tunda ai shafa'i ne ita. Sai ta a matsayin shafa'i sai ya kammala da wutir. Ba laifi. Tunda raka'a huɗu ce, yadda na faɗa, an fi son a yi ta raka'a biyu biyu, biyu ai sallama, biyu ai sallama. Sannan yadda na faɗi ɗazu, dukkan tasbihai na sallah ba a fa cewa a bar su. Akan yi su sai a haɗa da wannan. Sannan a zaman tahiya, yadda za ka yi a jilsatul istiraha, in ka zo zaman tahiya za ka karanta ta sannan sai ka yi tahiya. Idan ba haka ba adadin ba zai cika ba. Hadha wallahu a'lam.
Lallai ne sai an yi da daddare ko da kowane lokaci mutum?
Baya nan. Ya kamata yawwa yana da wani bayanin ne. Ai na faɗa, na ce babu yadda aka ce dole sai a dare, a koda yaushe ana yi. Ba a ƙayyade lokaci na dare ko na rana ko Ramadan ko wani abun nan ba, duka wannan ba a ƙayyade ba. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya sa mu dace baki ɗaya, ba mu ikon kiyaye dokokinsa da aiwatar da ayyuka na addini kamar yadda Allah ke so. Kaga sallah ce mai muhimmanci, an kira sa salatu tasbih ko tasabih saboda tasbihi da ta kunsa har guda 300. Na'am shek. Kai ma baka nan kenan. Na ce a zaman tahiya sai mutum ya karanta sannan sai tahiya ya sallama. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Shi da Malam Usama ba sa da. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.